إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Laraba, haka ne? 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Ahzab. Jiya Malam Usman Wamakko ya karatu ya tsaya aya ta 43, za mu tashi aya ta 44 ko makaranto mun aya ta 43, huwa allazi yusalli alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Jiya yana cikin tafsirin wannan ayar lokaci yayi, huwa allazi yusalli alaikum. Allah shine wannan da yake muku salati, wanda yake muku addu'a, wanda yake muku albarka, wanda albarkoki ne suke saukowa gare ku. Wa mala'ikatuhu, da mala'iku ne su ma suna muku salati. Kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Suratu Ghafir, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم، يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
ربنا وأدخلهم.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
وقهم السيئات.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
So mun ji addu'o'i masu tsawo wanda mala'iku ka yi muna. Allah ce huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Ashe mala'ikun Allah suna yi muna salati, suna yi muna addu'a. Allah ce allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilaka wahdihim waqihim adhabal jahim. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. Wannan addu'an mala'iku ke taima muminai ko da yaushe, wa qihimus sayyi'at. Ya Allah, rahamarka ta yalwaci komai da ilminka. Allah ka gafarta mu waɗanda suka tuba suka yi imani. Ya Allah ka tsare su daga azabar wuta. Ya Allah ka shigar da su aljanna ta madawwama wadda ka yi musu alƙawali, da su da duk wanda ya shirya na matansu ko mazansu in mata ne, azwajuhum wa azwajihim nan yana nufin mazansu in mata ne, kuma yana nufin matansu in maza ne, da zuriyarsu. Ya Allah kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima. Ya Allah ka tsare su mugun abu, ka tsare su wutar jahannama. Kullum mala'iku na taima muminai wannan addu'a. Me yasa Allah ya kawo wannan a wannan wuri? Saboda ku ji aya biyu kafin wannan, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ya ku inda kuka yi imani ku ambaci Allah ambato mai yawa.
Me yasa za ku ambaton Allah? Cikin dalilai shi yana ambaton ku. Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Haka shi Allah da mala'iku ne suna ambaton ku. Haka me zai hana kuma ku ambace su? Kuma in kun ka ambace su, inda suke ambata ku yafi inda kuke ambata su, kamar da ya inganta cikin hadisi cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu. In ka ambaci Allah cikin ranka, Allah zai ambace ka cikin rai ne. In ka ambace shi cikin jama'a, zai ambace ka cikin jama'ar da suka fi waɗanda ka ambace shi ciki, domin shi cikin mala'iku ne su ne ma addu'a. Don akwai babban dalili da zai sa mu yi ta ambaton Allah, mu yi ta zikiri. Tun wancan karatun da ni da wanda Malam Usman ya je, duk magana ambaton Allah, cewa ai ta yawan ambaton Allah, kakka yi wasa da ambaton Allah. Daban nan da majalisar nan da kuke zama, ya zan kana ambaton Allah, kuna ambaton Allah. Akwai wasu mutane da na sani suna da majalisa da daba su ma, amma an zo an yi hira, an ci alala, an yi waye, sai a yi karatun Qur'ani kuma. Sai kasance akwai mai koya musu Qur'ani nan Sokoto, akwai mai koya musu Qur'ani su yi karatun Qur'ani ba da daba ɗaya. Kuma alhamdulillah duk ta elite ne, duk ta waɗanda ake ganin yan boko ne manya, masu PhD, masu masters, masu degree, wanda ke ganin sun waye. To haka daban nan taku da ba abin da ake sai hirar siyasa. Alhamdulillah an gama siyasa faƙet, an gama. Yanzu sai ku dawo da ambaton Allah kawai a daban nan taku. Kai initiating, za kana fara yi wani a cewa munahuki, kakka damu, farawa ce, kakka damu. Wani ya ce yanzu ka san ambaton Allah, tun yaushe muke zamanin da kai, don an kada ku baka da tawaɗi. To a gara a kada ku ka dinga istighfari kana ambaton Allah, da kai ka ci baka istighfari baka ambaton Allah. Wanda an ka kasuwa, in kasuwar ta mai sai ga Allah, yafi wanda ya ci in cin ya raba shi da Allah. Don haka ko in ka fara istighfari ce don kun ci, eh to ai kun ci kuma kun yi istighfari, kaga an hada da yawa kenan. Fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan kenan. Ala kulli halin kakkaba ambaton Allah a daban nan da majalisar nan, saboda me? Shi ma ambaton ka yake. Don shi da ya ce ka ambace shi, sai ya tuna ma cewa huwa alladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu, shi ke yi muku salati da shi da mala'iku ne duk suna ambaton ku. Kuma kai ka san Allah ya ambace ka yafi wani ya ambace ka. Jiya da daddare wani ya kira ni, wani bawan Allah mutumin kirki ne ya kira ni da daddare. Wallahi na malam ko abu shara na mance kai mai abin ga, na je inda wani babban mutum yana ta yabon ka, kaji wani ne ya ce kaza kaza kaza, kawai sai tuno min da wannan ayar da wannan hadisin. To in ka ambaci Allah, Allah ya ambace ka sama. Ana magana wani babban mutum, akwai wani babban mutum ana magana Allah, Allah zai ambace ka. Wa in zakartani fi mala'in zakar wa in zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairin minhu. Tun jiya wannan hadisin ke ta yawo a gare ni, yana aje waya saboda wai ya ta inda wani babban mutum yana ta yabo na, yana ta ambato na, da shi da babban mutumin Allah ya saka musu da alkhairi. Ni kuma sai wani ya sa in ta istighfari da ambaton Allah, saboda na san wanda ya fi kowa girma, wanda ya ce Allahu akbar, zai ambace ni fi mala'in khairin minhu. Kuma wannan ba ni kaɗai ba, kowane mu, duk wanda ya ambaci Allah, Allah zai ambatai. Don haka kada mu yi wasa da ambaton Allah, shi fi komai sauƙi duk cikin ibada kowace ambaton Allah ya fi sauƙi, amma shi shaiɗan ya fi jaye hankali a kai. Sai ka fara ka abin ga ka yi sati biyu kana yi, kawai sai ka gaji ka bari, kawai sai ka gaji ka bari. Kuma ya fi komai yawan biyan buƙata, wanda adda bukatu kai ta istighfari, kai ta istighfari, kai ta istighfari. Yanzu kana ganin yawan biyan buƙata, duk abin da ka sa gaba yanzu kana ganin cewa Allah ya baka nasara a kai ne. Don haka tunda Allah yana yi muna salati da shi da mala'iku ne, mu ya cincinta mu ambace shi fiye da haka. Don haka sai mu yi ta yi da yawa domin shi ma ya yi ta yi muna. Saboda me yake muna tashi salati? Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, domin Allah ya fidda ku daga duhai zuwa haske. Sai ambaci zulumat da yawa, sai ambaci nur shi ɗaya haske, saboda haske ɗaya ya fi dudduhai da yawa. Saboda kamar da Allah ya ce anil yamini wash shama'ili, aka ce yamini ɗaya sai aka ce shama'ili, hagu hagu da yawa. Saboda me? Saboda abin ƙwarai shi ko guda yana tamkan miyagun abubuwa. Don haka in goma ta lalace, ko guda yi ta albarka. Kun ga yadda suke tuwa ko? Yanzu zulumat da yawa ne, amma ya kai nur ɗaya? Bai kai nur ɗaya ba. In abu ya lalatacce ne, to yadda yake ƙara yawa, yadda yake ƙara lalacewa ne kenan. Amma in abu na ƙwarai ne, ko ƙwara ɗaya ya isa. Sai Allah ce wa kana bil mu'minina rahima. Lalle Allah ya kasance mai jinƙai mai rahama, mai jinƙai mai rahama, mai tausayi ga muminai. Wannan aya ita tassa wasu malamai suka tafi akan cewa Ar-Rahimu, sunan Allah Ar-Rahimu ina nuhin mai jinƙai gobe kiyama ga muminai. Saboda aya ta ce Wa kana bil mu'minina rahima, ya kasance keɓance da jinƙai, ya kasance ga muminai mai jinƙai. Don shi a nan ƙasar Hausa wannan fassara ta samu karɓuwa. In ka sauke za a fara ma usuluddini ko ƙawa'idi, an fara bismillahir rahmanir rahim, za a fassara ma da ar-rahmanu mai gaman makyauta, ya ba musulmi ya ba kahiri a nan duniya. Ar-rahimu mai keɓaɓɓen kyauta, mai keɓaɓɓen jinƙai a lahira ga muminai. Saboda me? Wa kana bil mu'minina rahima. Cikin abin da ke ƙara tabbatar da wannan fassara, ayar da ke cikin suratul Tauba, laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirina.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Na'am, thumma taba. Innahu. Kun ga ba Allah ya fara laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari. Kaga suwa aka yi? Kaga duk mu'mine ne ko? Sai ya ce innahu bihim, ƙarshe bihim su wayannan annabiyu da al muhajirun wal ansar, innahu bihim raufur rahim. Kaga ya kuma nuna cewa keɓance yake ga muminai. Amma wannan fassara ba ita ce mafi shahara ba, amma ɗaya daga cikin fassarori ne wadda kuma wannan ne madogararta. A fassarar da ta fi inganta shine Arrahimu ya shafi kowa, rahama ce ta shafi kowa duniya da lahira, da musulmi da kafiri. Arrahmanu rahama, mai rahama siffar zati ce. Allah shine Arrahmanu, haka siffa ce take ta zati, mai rahama ne. Arrahimu shi kuma mai gaman makyauta shine Arrahim, ba mai keɓaɓɓen kyauta ba. Saboda me? Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi, a cikin suratul Baqara.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Kaga a nan suratul Baqara da suratul Hajji sai Allah ya ce inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Kaga ba mu'minai ba dai ko? Linnasi, ga mutane gaba ɗaya. Don haka Arrahimu shine mai gaman makyautar, wanda ya haɗe kyauta ce ta haɗe musulmi da kafiri da na ƙwarai da mugu da kowa da kowa. Arrahimu. Arrahmanu ala wazni fa'lan, ita tadullu ala si'a, cewa mai yalwar rahama ne, shi Allah mai yalwar rahama ne. Arrahimu ita kuma tadullu ala sila, tana nuna rahaman nan tana tashi ta koma ga wasu, wata yana baiwa wani, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. Don shi Arrahmanu cikin Qur'ani bata zo tana da ta'addi ba, bata zo tana nuna Arrahmanu ne gawa ba, bata zo ba. Sai dai ce wa rahmati wasi'at kulli shay, wanda wa rahmati ta ƙunshi Arrahmanu da Arrahimu duka. Don haka shi Arrahmanu sifa ce ta zati, kamar yadda zaka cewa Alhayyu, Alhayyu sifa ce ta Allah, ba sifa ce wadda take da alaka da bayi ba. Amma Almuhyi mai rayawa, wannan siffa ce wadda ta yi ta'addi, yana raya wasu. Don haka Arrahmanu siffa ce da ta keɓantu ga Allah shi kaɗai, don shi mafi yawa take zuwa ita kaɗai cikin Ƙur'ani, tsakanin Arrahim da take zuwa tare da wasu. Arrahmanu allama alquran, Arrahmanu alal arshi stawa, thumma stawa alal arshi Arrahman. Wata Arrahmanu tana zuwa ita kaɗai ne mafi yawa, in ba ta zo da Arrahim ba tare da Arrahim. Duk wannan ya nuna maka Arrahman siffa ce ta zati, wata siffa ce ta Allah. Bambancin su in ƙara yi muku kwata-kwata da zaƙaniya, walillahi al-mathalu ala, kamar a ce wani mai kuɗi ne kuma wani mai ba da kuɗin ne. Kaga siffar ta farko tashi ce, shine ya kai yanzu mai kuɗi ne.
To abin da yasa siffar kuɗi ga a saboda siffar rahama ta Allah ita ba a haɗawa da siffar kowa, walillahi al-mathalul a'la. Wata abin da ke so ku gane, ita siffar Rahman siffa ce wadda ba ta ta'addi. Suna ne na Allah, a suna Ar-Rahman suna ne na Allah wanda baya ta'addi, wata baya wucewa zuwa ga wani. Ar-Rahimu shi ke ta'addi. Don haka Ar-Rahmanu shi yana nuna si'a, Ar-Rahimu shi kuma yana nuna sila. Wata yana nuna rahama Allah za ta shafi wani. Wannan fasarar ita tafi inganci, ita Ibn Qayyim yayi ma doguwan magana da dogon sharhi da sauran malamai duk masu sharhi mafi yawan su sun rijayar da wannan. Wa kana bil mu'minina rahima, Allah ya kasance rahim ne, mai jinƙai ne ga muminai. Akwai wanda yake keɓancewa da muminai a nan duniya da lahira. A nan duniya ya keɓance muminai da shari'a. Cikin rahama ta ce ya kasance mun shirya har muna iya ambato ne da yawa, har yana ambaton mu shi da mala'iku ne muna salati. Wannan duk keɓance ne ga muminai a nan duniya. A lahira kuma abin da ya keɓance su na aljanna. Har yanzu Arrahimu mai gaman makyauta, wanda cikin Arrahimu ne kafirai ke shaƙar iska, ciki ne suke samun abinci, ciki ne dabbobi suke samun abinci, ciki ne dabbobi suke samun iska. Watan Arrahimun nan ba ta takaita ga musulmi ba, ta haɗe musulmi da kafirai gaba ɗaya. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Allah ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Gaisuwar su mu'minai yadda suke haɗuwa da Allah shine assalam, assalam, assalam kawai ake yi. Wake musu salam? Suke wa junansu salam. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
Gaisuwar aljanna kenan, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Mala'iku ma haka suka yi, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Me suke cewa?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Don haka gaisuwar aljanna ce aka kawo muna na aka sauko muna ta assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kakka bari wani abu ya ɗauke ka ko wani ina yini ina kwana. Ina yini ina kwana tana da kyau, amma kuma bata yi kyau assalamu alaikum ba. Ta zo bayan assalamu alaikum. Da ko mahaifinka za ka gaisuwa, ko mai gidanka za ka gaisuwa, kowa za ka gaisuwa. In ka ce mai assalamu alaikum, ka yi mai babbar gaisuwa. In ka ce mai ina kwana, ka yi mai ƴar ƙaramar gaisuwa. Za ka sai ka fara mai babba, ka fara girmama shi. In ka ce mai assalamu alaikum, ita assalamu alaikum ma'anarta na farko da na ce maka assalamu alaikum ba zan cutar da kai ba, aminci ya tabbata gare ka. Abinda nake nufi, ni ka na tabbata ba zan cutar da kai ba, ka tsira da gare ni. Ina ma addu'a Allah ya sa wani aminci ya same ka. Shikenan, zaka da ka haɗu da mutum kana jin tsoro ne, ya ce maka assalamu alaikum, shikenan tsoro ya tafi. Wata abinda assalamu alaikum, ni na yi ma alƙawarin ba zan taɓa cuta ma ba, aminci ne daga gare ni zuwa gare ka. Kuma ine maka fatan haɗuwan mu da komi namu ya kasance cikin aminci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma hasadatkumul yahudu ala shay'in kama hasadatkum ala salami wat ta'mini khalfal imam. Cewa Yahudawa ba su yi muku hasada ga wani abu ba kamar yadda su muka yi muku hasada akan sallama da kuma cewa amin bayan liman. In ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, mu ce amin. Don haka assalamu alaikum girma gare ta. Don shi Abdullahi bin Salam ya ce lokacin da Annabi sassan ya zo Madina, mutane suka yi tururuwa suka fita wajen gari wajen tarbon shi. Ina cikin waɗanda suka yi tururuwa wajen tarbon shi. Abin da ya fara cewa, ayyuhan nas afshus salam, ya ku mutane ku yaɗa sallama. Speech ɗin Annabi na farko a Madina shine ya ku mutane ku yaɗa sallama. Annabi sassan ya ce kai sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Yanzu mutum sai ya ce wani bai yi min sallama. Duk wanda ya ce wani bai yi min sallama bai da gaskiya. Kai ka yi min sallama? Inda ka cewa kai wani bai amsa min sallama. Lallai abin da ya kamata mai na tsaye yawa na zamni sallama, masu yawa su wa 'yan kaɗan sallama, ƙarami yawa babba sallama. Amma Imam Nawawi ya ce duk wannan akan mustahabbi ne, duk wannan akan mustahabbi ne. In ƙarami ya haɗu da babba, duk wanda ya fara sallama shi ya fi wani. Amma dai an ce ƙarami ya fara sallama. In ƙarami ya haɗu da babba, ƙarami bai wa babba sallama ba. In mai tafiya ya haɗu da na zamne, mai tafiya bai wa na zamne sallama ba, sai na zamne mai sallama ko babba mai sallama, ta yi yayi daidai.
Don haka alamar girman kai ne ka haɗu da mutum ku wuce, kowa bai ce ba kowa ƙala ba, sai an jima ko gobe wani waje ka ce ya haɗu da ni bai gaisan ba, bai mai sallama ba. Gaskiya ba ne. Kai ma ka haɗu da shi ba kai mai sallama ba. Ansa da za ka bai a ce to kai kayi mai sallama bai ansa ba. In ya ce a'a bai mai sallama, ce ka gani dukkaninku ba ku yi sallama ba. Watan babu azzalumi a duniya kamar mai kawo ƙara. Mafi yawa duk mai kawo ƙara shine babban azzalumi. Don shi Annabi sassan ya ce kakka yi hukunci in ka ji daga mai kawo ƙara sai ka ji daga wanda ake kawo ƙara. Za a kawo ƙara, a yi ta siffantawa, a yi ta siffantawa, a yi ta siffantawa. Kai kuma idan hankalinka bai kammala ba sai ka cika amma wani bai kyauta ba. Da an kawo makaran mutum kace bai kyauta ba, to kai ne na farkon da baka kyauta ba. Mi Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari game da Annabi Dawud: hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab hal ataka
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
idh dakhalu Me ya haɗa su?
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Waliya qala laqad
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم.
wa inna
وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
sai Allah ya ce ni
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
kun ga waɗannan ayoyin kusan rabin shahi Allah yana magana hal ataka naba'ul khasmi if tasawwarul mihrab, labarin wasu masu husuma biyu sun zo maka lokacin da suka tsallako bango, suka tsallako Annabi Dawud ya rufe ko ina ya ga sun shigo. Hal ataka naba'ul khasmi if tasawwarul id dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhum, suka shigo inda Annabi Dawud, sai Annabi Dawud ya firgita ya ga ba ta ƙofa suka shigo ba. Qalu la takhaf, suka ce kada ka ji tsoro, khasmani baga ba'duna ala ba'dhin, mu masu husuma ne mu biyu, ɗayan mu ya zalunci ɗaya, fa hukum bainana bil haqqi, kai hukunci tsakanin mu da gaskiya, wala tushit, kada kai zalunci, kada karkata ga ɗaya, wahdina ila sawa'is sirat, ka shirya mu zuwa ga hanya mai daidai. Me kai tafi da ku? Sai ɗayan ya ce inna hadha akhi, wannan ɗan uwana ne, lahu 99 na'ja, yana da tinkiya 99, waliya na'jatun wahida, ni kuma tinkiya ɗaya ke da ni. Faqala akfilniha, sai ce kawo min taka in ƙara su cike 100, wa azzani fil khitab, yayi ta matsa mini cewa lalle sai na bashi. Sai Annabi Dawud da kamata ya sai ya ce to kai ya aka yi? Sai Annabi Dawud kawai ya yanke hukunci sai ce laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'ajihi, lalle ya zalunce ka da ya ce baka tunkiyarka ta ɗaya ka haɗa da tashi. Wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhuhum ala ba'dhin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Ai masu kuɗin nan haka nan suke, sai ga mutum da kuɗi da yawa ya ce yana buƙatar na ƙarami ya haɗe, sai waɗanda suka yi imani da Allah ɗan kaɗan ne. Kai, Annabi Dawudu yana haka da kai ne sai ya gane bai daidai ba, shine wa banna Dawudu annama fatannahu, sai Annabi Dawudu ya gane cewa jarabawa ce aka yi kuma ba yadda Allah ya so ya ansa ya ansa ba. Fastaghfara rabbahu, sai ya ce Allah ka gafarta mini. Wa kharra raki'an wa anab, nan take ya faɗi yana ruku'i yana sujuda yana koma ma Allah. Sai Allah ya ce mai fagafarna lahu zalika, wannan shi ke nuna laifi ne abin da yayi. Allah bai ce mai ai babu baka yi laifi ba, sai ce fagafarna lahu zalika, sai muka gafarta mai wancan abin da yayi. Me laifi ciki? Laifi yanke hukunci bai ji daga ɗaya ba. Don haka masu kawo Ƙara azzalumai ne. Kawai sai mutum ya zo ya ce maka Alhaji wani yayi min, yayi min, sai kaga shi adda rauni. Wanda suka fi kowa ka su ne mata. Idan mace 10 ta kawo ma ƙarar mijinta ta aza kuka, wallahi yayi ƙarya ta kai, wallahi tara cikin su ƙarya suka yi, duk mun jaraba mun gani. Yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. In ya zo aka kira shi, wani abu da ya ce yayi, ta ce yayi, shi bai ma gane abin da yake nuhi daban, wani abu ne daban, ta fassara can nesa, ta kawo shi haka, ta garwara shi, ta aza kuka, wanda bai sani ba sai ya yi tsammanin an zalunce ta, an ci amanarta. Haka duk masu sulhu tsakanin mutane, da wani ya kawo ma gulma, da wani ya kawo ma wani ya yi min kaza, wani in kana iya kiran wancan ka kira shi, in kuma baka iya kiran shi ka ce a'a ba a haka na, ai ba a yanke hukunci sai an ji daga mutum biyu. Haka masu gida da yara, mafi kun ga yadda aka yi cikin wannan kisan Annabi Dawuda ko? Mala'iku ne suka zo, su ba masu tumaki ba ne, amma guda ya zo da siffar talaka, guda da siffar mai kuɗi. Talakan ya kashe murya ya yi ta azama mai kuɗi, Annabi Dawuda ya bashi gaskiya, kuma ashe ba shi adda gaskiya ba. To me ke nuna haka? Da duk wani ƙarami in ya zo maka da babba mafi yawa haka ne, tajrubatan. In wani talaka ya zo ya ce maka mai kuɗi kaza ya yi mai kaza ya yi mai kaza, shi adda baki kawai, bakin dokin mai baki ya fi gudu. Haka nan mace da namiji, ai mijin ababba, amma ita zo ita za ta yi ta kaza, ta yi ta faɗi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Akwai nake ta bada misalin ta wanda shi ya fi na kowa, akwai su da yawa. Mai cewa ta shige ɗaki ta ce kaza da kaza, abin yana da yawa. To haka suke ko da yaushe, sai ta zo ta ce ma mijinta, ta kawo ƙarar mijinta ta yi ta faɗi. In an zo an bincika duk ba haka ba ne. An zo an bincika sai an ba shi haƙuri da yawa, sai an ba shi haƙuri, ya ce ya haƙuri da ita kaji ta yi gida. Wata sai an ce to wallahi sai kin ba shi haƙuri. Saboda haka ya kamata ya kasance cewa in wani zo ya ce maka wani bai min sallama, ka ce kai ka min sallama da kuka haɗu, ka zan mai ƙarfi, mai iya adalci, mai iya ba duk wanda ya kawo maka. Mai rauni shine duk wanda ya kawo maka ƙara sai ka ce shi adda gaskiya. Kuma su jama'a abin da ya sa ba su gane haka, in ana haka yanzu ba takarar shugaban ƙasa aka yi ba, aka gama, ba kotu za a je ba, ko ka je kotu ka ce wallahi kai ka canye, sai a ce Allah sarki ya ce shi ya canye, a ɗauka a bashi. Ana haka ne? Sai an ce to ku zo rana kaza ku dawo, kawo evidence, an tafi an yi haka. Kai in kai ma yayi ma haka babu baka jin daɗi. Wani na can gefe a gaya mai cewa ga abin da ka yi, kawai yanke maka hukunci cewa za ka yi misa bai bincikan ba, bai tamban ba. To kai misa an kawo maka na wani baka bincika ka tambaya. Saboda kawai mutane suna da nau'in rashin son yin adalci ga wasu. Kai yanzu in wani ya je kai ƙararka wani waje aka yanke maka hukunci aka ce maka kaza, abin da za ka fara ba a yi min adalci ba, ai da sai a tamban ajiya. To kai misa an kama ƙarar wani abokinka ko wani mutum a gari, kai kuma kawai sai ka yarda baka yanke, baka cewa sai ka bincika. Kaga wannan yana da matsala, don haka sai mu gyara. Don haka tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, gaisuwar 'yan aljanna lokacin da suke haɗuwa da Allah shine salam, suna assalamu alaikum. Wa adda lahum ajran karima, kuma Allah ya yi musu tanadin wata lada mai girma, wani lada ta karimci mai girma Allah ya musu tanadi wanda za su ji daɗin ta ranar alkiyama. Allah ka sanya mu ciki. Ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Tayyib. Sai Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, wannan shine kira na nawa cikin wannan surat? Kira na uku ko da aka yi mai. Na farko an yi mai abin da ya keɓanci kai ne, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, shi aka wa na farko. Na biyu aka yi mai aka ce wa mata ne, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya. Na uku kuma aka yi mai akan tabbatar mai da ƙarin girma da tabbatar mai da annabci da manzanci. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka. Wannan ya shafi abin da aka aiko shi da shi. Kun ga wannan kiran ya haɗe abubuwa guda biyu, ya haɗe annabci da manzanci. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka, ya kai annabi haƙiƙa mun aiko ka. Don haka nabiyyun ne rasulun ko nubbi'a bi ikra wa ursila bil muddathir ko inji Muhammad bin Abdul Wahhab. An aiko shi da an sauka mai annabci da ikra, an sauka mai manzanci da ya ayyu hal muddathir. Don haka ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma, inna arsalnaka, haƙiƙa mu muka aiko alaihi wa sallama ya ce yud'a Nuhun yawmal qiyamati, za a kira annabi Nuhu ranar alƙiyama. Fa yaqulu, sai ya ce labbaika wa sa'adaika ya rabbi, Sai ya ansa ya ce labbaika wa sa'adaika ya Ubangiji. Fa yaqulu, sai Ubangiji ya ce hal ballagta, ka isar da saƙon da aka aike ka ya kai Nuhu? Fa yaqulu na'am, sai ya ce na isar da saƙo. Fa yuqalu, sai a ce li ummati, fa yuqalu li ummatihi, sai a ce ma al'umma annabi Nuhu hal ballagakum, ya isar muku saƙon da muka aiko shi? Fa yaquluna, sai su ce ma atana min nadhirin, mu babu wanda ya zo ya muna gargaɗi. Annabi Nuhu nan da Allah ya ba mu labari cikin suratul Ankabut, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman, amma za su ce ma atana min nadhirin, wai mai gargaɗi bai taɓa zuwa ba, mun ba mu ga kowa ba. Don haka yanzu ana buƙatar shaidu. Fa yaqulu, sai ya ce man yashhadu laka, sai Allah ya ce ma annabi Nuhu waye shaidunka ka zo? Fa yaqulu, sai ya ce Muhammadun wa ummatuhu, annabi Muhammadu da al'umma ta yi. Ba muna shaida ko ba mu shaida? Muna shaida. Duk Qur'ani ya gaya mana da aka zo aka yi. Wa inni da'awtuhum rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara thumma wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum isra wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana. Ashe annabi Nuhu na da shaidu da yawa cikin mu. Kowa ya kai suratul Nuhu, don haka kowa da ya kai suratul Nuhu sai ya zo ya shaidu ranar lahira. Sun ce be su ce su san ba su ga kowa ba. Sai a ce me shaidunka? Sai ya ce annabi Muhammadu da al'umma ta. Ka je da muka yi daraja. Annabi ya ce da ni da kai ashaidu ne, wani annabi cikin annabawan Allah. Yau ko kotun ga aka je zaɓen shugaban ƙasa aka kira ka shaidu, ai ƙasa ka take ko? A ce da kai za ana Supreme Court kana cikin shaidu, za a nuno ka NTA da saura ko ina sai a nuno ka. To yanzu ba magana shugaban ƙasa ba ce, annabin Allah ne annabi Nuhu zai ce kai ashaidu ne da kai da ni da sauran al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk gatan da Allah yake muna yayi muna ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi muke yawan yi mai salati, muke so ne, muke girmama shi domin gatan da muka samu ta hannun shi. Don haka sai annabi Nuhu ya ce annabi Muhammadu da al'umma ta yi su ashaiduna. Fatashhaduna, sai ku yi mai shaidu annahu qad ballaga. Annabi sassa ce sai ku yi mai shaidu cewa ya isar da sako. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku kuma annabi sai ya kasance shi a shaidunku. Sai annabi sassa ce fa zalika qawluhu jalla dhikruhu. Wannan shine ma'anar cewar da Allah yayi, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Haka mun yi sa'a kasancewa cikin wannan al'ummar ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don shi an ma'anar faɗin Allah da yayi, ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan, ya kai annabi haƙiƙa mun aika ka, wata kai annabi kake kuma manzo kake, mun aika ka shahidan, mun aika ka mai shaidu, wa mubashiran, da kuma mai yin bushara da aljanna, wa nadhira, da kuma mai gargaɗi da wuta. Abinda annabi sassa ya zo da su kenan, yayin bushara, ya ce in kun yi kaza za ku shiga aljanna, in kun yi kaza za ku shiga aljanna, in kun yi kaza za ku shiga wuta, ku kiyaye wuta, ku kiyaye wuta. Wannan shi abin da annabi sassa ya zo. Dunna aka samu sunan mubashir, a ce Muhammadu Mubashir, saboda inna arsalnaka shahidan, a ce Muhammadu Nadhiru, duk ayin nan aka samu. Kuma duk kauli mafi inganci kamar yadda Imamu Suyuti ya ce, kafin shi Imamu Nawawi, kafin shi da mallamai da yawa, wannan duk siffofi ne. Don haka sai a ce Muhammadu Bashiru, Muhammadu Nadhiru, duk babu illa, amma dai ba sunan annabi ba ne, siffa annabi dai akan kauli mafi inganci. Wada'iyan ila Allah, kuma Allah ya aiko ka mai kira zuwa gare shi, ba kira zuwa ga kanka ba. Abinda ya yawa yanzu mutane suna kira zuwa ga kansu. Mutum yana nan yana ta taɓargaza shekara da shekaru ba taɓa mai raddi ba, radda ya taɓo ka yanzu a gane kai mallami kake. Zaka shirya mai raddi, kai mai kasan mai minti 90, kai mai wanda ya wuce haka, kai mai dozin guda, kai mai series na ɗaya da na biyu da na uku, wai don ya taɓo ka. Shekara ta 20 yana taɓa annabi, shekara ta 20 yana taɓa Allah, babu ruwanka da shi, baka tashi mai raddi ba sai radda ya taɓo ka. Don shi ga mu muna nisanta da waɗannan harkokin na muƙabala da raddi. Saboda abin da ke aukuwa, idan ni faɗi ba daidai ba kai mai raddi, to in ni tashi to son nake sai na yi nasara a kanka. Zaka duk abin da ya in kamo na hawunka, in kamo balagarka, in kamo sarfinka, in kamo kaza, duk in ban samu ba, in kamo ƙaunar uwarka ta taɓa sai da kula wata rana bata biya kuɗi ba, ko ba haka ake ba? Kakan kaka ne, duk ba ku gani ba ku ni ka Facebook? Duk ba ku Facebook? Kuna gani ko ba ku gani? Sai a kawo Yanzu in ƙanin babana ya taɓa kaza da kaza, ca ya rasu tun lokacin Annabi Nuhu, to ya gano, za a gano, za a gano. Tunda dai in ba a da hujjar da za a kama ni da ita, za a kamo da ƙanin babana da ƙanin mahaifiyata da kakana da asalinmu da ko'ina da ko'ina. Duk wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma yana yawa. Wannan duk yake nuna cewa mutum ya zan da'iyan ila nafsihi, tunda an ka taɓa ni. Ga mutane na ta taɓa Allah, suna ta komai babu ruwanka da, amma radda wanda ya taɓa ka, don shi Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya ce wa da'iyan ila Allah, ka zan mai kira zuwa ga Allah, la ila nafsika, ba mai kira zuwa ga kanshi ba. Yace wali hadha kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam la yantaqimu li nafsihi qattu. Don shi annabi sallallahu bai taɓa rama ma kai ne ba, in ka taɓa shi bai ramawa abadan, illa an tunta haka hurmatullahi azza wa jalla. Ha abada annabi bai rama ma kai ne sai in an taɓa dokokin Allah, in an taɓa Allah lokacin, fa innahu kana ashaddan nasi ghadaban lillahi ta'ala, ya fi kowa tsananin fushi ga Allah ta'ala idan an taɓa Allah. Li'annahu laysa yad'u ila nafsihi. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya ce domin shi ba zuwa ga kai ne yake kira ba, kama yujadu min kathirin min ad-du'ati, kamar yadda ake samu da yawa da masu da'awa, yad'una ila anfusihim fil waqi'i, in ka diba halin da wasu kansu suke kira zuwa gare shi, yuriduna an yu'azzimahumun nasu, suna son mutane su girmama su, wa an ya'khudhu bi qawlihim, suna son mutane su ɗauki zantuttukan su su yi magana da su, hatta innahum idha khulifu fi dhalika, har zaka samu idan an ka saba musu ga ra'ayinsu, tajujul insana yatakaddar, sai ka samu mutum yana fushi yana cika, la li annahu khulifa amrullahi ta'ala, ba don an saba ma al'amarin Allah ta'ala ba, walakin li annahu khulifa huwa, domin shi an saba mishi. Allazi hadha sha'nuhu, wanda irin wannan shine sha'anin shi, inji Sheikh Muhammad Salih Uthaymin, inna ma yad'u ila nafsihi, yana kira ne zuwa ga kai ne, walaysa yad'u ila rabbih, bai kasance yana kira zuwa ga Ubangiji ne ba. Ya kai dan uwa mai da'awa, fa fattish nafsaka, fara binciken kanka ka gani raddinka da daga muryarka in an taba ka ne ko in an taba Allah ne. Za a gane wanda ya fi taba, in naka ya taba Allah, duk yadda kake ka bashi kariya kana bashi, duk yadda kake ka bashi fassara mai kyau kana bashi, domin naka ne. In wani ne kuma duk yadda kake kai mai mummunar fassara za ka yi mai. Hal fika sirrun min hadha? Sheikh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai irin wannan cikinka? In kana fika sirrun min hadha fa aslihil amra, idan akwai wannan cikinka to ka gyara lamarin kanka. Wa in kunta la taghdabu illa lillahi ta'ala, amma in kun ka kasance baka hushi sai saboda Allah, sai saboda an taba Allah, wala tarda illa lillahi ta'ala, baka yadda sai in an yadda da Allah, fa hadha huwa da'iyatu haqiqa, wannan shine mai da'awa na haqiqa. Don Allah, me alaƙar cewa abu kaza halal ne da abu kaza haram ne da ya karanta ya sa wasalin sama inda wasalin ƙasa? Inda cananci ya karanta in gaskiya ne ba za a karɓe ta ba? Za a karɓe ta. Babu magana wai yayi kuskuren nahawu nan, yayi kuskuren sarfu nan. Shin kuskure ne na nahawu ɗaya ne ko na sarfu? Amma abin da ya tabbatar gaskiya ne, to ya kamata a karɓi gaskiya, sai ya je ya gyara nahawu ne da sarfu ne. Amma gaskiyar ce da ya faɗi ko kuma abin da ya faɗi ne kake so sai an mai, sai an tozarta, sai an gane ba kowa ba ne, sai an gane kai abbabba. Don ka shiga ɗokowa, ka shiga tu'annuti da tozarci da ɗauku tarihin mutum da walakanta shi da faɗin wasu abubuwa da ya yi can da yanzu ya tuba. Ashe raddin da zaka wa Sayyidina Umar Allah ɗaya san iyakar shi tunda shi ma musulunta ya yi. Ashe raddin da zaka wa sahabbai da yawa Allah ɗaya san iyakar tunda su ma musulunta suka yi. Ashe in mutum ya yi abu da yanzu ya musulunta, ai manƙaba ce, ai ɗaukaka ce gare shi cewa ya tuba ko ya bar wasu abubuwa. Amma sai ya kasance a riƙe abubuwa, kowa intiƙami yake, kowa so yake a ce shine number one, kowa da'iya ne, kowa da'iya ne ila nafsihi. Sai mun ji tsoron Allah dukkaninmu. Idan malamin ku yayi ba daidai ba, ku keɓance da shi kuna mai wallahi wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Idan wani yayi maka raddi, ka diba ciki ka gani in akwai daidai ciki ka karɓa, in akwai daidai ciki karɓa kuma ka yi aiki da shi. Me za ka yi? A mutane ma girma za ka ƙarawa. Wani salo ne ma in ma ko babu ikhlasi ka ɗauki wannan sai ka ƙara girma, ko ba don Allah kake yi ba. Bale in don Allah kake yanzu ka zan da'iyan ilallahi, sai girma ya ƙaru da girma. Kawai nau'in iyawa ne. Wani ya yi maka gyara ka ce na karɓi gyara, Allah ya sa mu gane, Allah sai ka ga mutane suna gani ka ashe haka wani yake, in ma mutanen kake wa. Amma da ka shigo kai ma sai ka rama, shikenan sai ku koma yan faɗa kawai, sai a dinga kamo ku. An gama kamo comedian a kamo ku. Irin.
Wa'annan bidiyon a Facebook, ku diba gani, suna wucewa comedy ke biyowa baya. Seriously, suna wucewa irin wa'annan bidiyon. Kun san Facebook akwai recommendation, yana wucewa yana karewa sai wani bidiyo ya shigo. Ku diba gani, comedy ke biyowa baya, saboda kawai harkar ta koma comedy kawai, sai Allah ya sa ka layin comedy kawai sai a tafiya. Ba daidai ba ne. In irin wannan raddodan da ake, wasu su asali ba a buƙatar su, asali ba a buƙatar su. Wasu su kana iya kiran mutum ka gyara mai, wasu su kana iya gyara ba sai ka ambaci wane ba. Mutum ne ya zo ya faɗi abin da ba daidai ba, kana iya ma balu aqwamin yaquluna kaza wa kaza, baka buƙatar sai ka ambaci wane da wane da wane. Wani abu kana buƙatar ka yi shi wajen karatu ne kawai, ka fidda karatu. Wani abu kuma saɓani ne na malamai, har duniya da tashi ba zai gushe saɓani na malamai ba. Idan wani, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ce, Shehu Dan Fodiyo ya tabbatar da wannan cikin littattafai ne, cewa ba a inkari ga masail na khilaf. Sheikh Muhammad bin Uthaymeen cikin littattafai ne da yawa, musamman cikin tafsiri, yana wannan mana ba a inkari ga matsaloli na saɓani. Matsala ce tana da saɓani tsakanin malamai cikin magabata, akwai wanda suka tafi sun kafa hujja da kaza, to in wani ya faɗi ba a yi mai inkari. Amma ana iya in yana karɓar tattaunawa a tattauna da shi, sannan yana iya kai kuma ka faɗi abin da kake ganin shine daidai, amma ba tare da sai kawa wancan raddi ba, ka azamai, ka nuna bai iya ba, ka tozarta shi, ka nuna kai ka sani, ba daidai ba ne. Don haka wannan abubuwan da muke yi, ku ɗin nan da a gabana, ku ji tsoron Allah. Duk waɗanda ke waɗannan abubuwan kun san su, kuna da alaƙa da su, kuna tare da su, ku kira su in suka yi cewa ne gaskiya ka wuce iyaka, gaskiya ba daidai ba ne, babu buƙata, babu kaza da kaza, suna yadda. Me yasa ba su kuke abin nan kuke ɗaure musu gindi? In mutum sai ku ce Allahu akbar, sai ku mai kafara, sai ta shi daidai nake wallahi. Kaga suke ɗaure min gindi. Amma in kuka a'a malam a daidai bai wannan matsala, malam babu buƙata, malam ayi kaza, malam ayi kaza, zai fahimta, zai lura, kuma Allah zai lura da shi. Domin me? Domin masu wannan abubuwa akwai alkhairi tare da su, akwai karantarwa tare da su, akwai ilmi tare da su. Ba su zaɓi su je gidan rawa ba, ba su zaɓi su je gidan kiɗi ba, ba su zaɓi su je ba, sun zaɓi su je wajen da'awa, wajen karatu. Don haka amma ba ma'asumai ba ne, suna kurakurai, kuma irin waɗannan kurakurai zahiri ne, kowa ya san ba daidai ba ne, kowa ya san kuskure ne. To kuka yi musu wa'azi, sai Allah ya shirye mutane. Imam Ahmad bin Hanbal, wani ɗan gidan yari, wani tsohon ɓarawo, shi ya ƙarfafe shi, ya ce kai yanzu kana bisa gaskiya, kakka yi raki, ni nan kaga an ɗaure ni so kaza akan ijramin da ni da kaza da kaza, amma na yi haƙuri, bale kai da bisa gaskiya. Imam Ahmad ya ce wannan magana tashi ta ƙarfafe ni, ni tsaya akan gaskiya. Bale ku da waɗannan malaman, ku dai ba tsohon 'yan gidan yari ba ne, sannan su waɗannan malaman ba su kai kamar Imam Ahmad ba. Don haka tsakaninku da su gab ɗin babu nisa da yawa. Don haka in kun dame su, kuka yi musu nasiha, kuka yi musu wa'azi, suke nan sai su gyara, sai kasance Allah ya gyara al'umma ta hannunka. Amma irin abin da ake gaskiya ba daidai ba ne. Ka zan wada'iyan ilallahi bi iznihi, ka san mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah, wa sirajan munira, ka zan haske mai haskakawa. Daga nan aka samu Muhammadu Siraju, Muhammadu Muniru, amma dai dukkaninsu sifofi ne, ba sunaye ba ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa bashiril mu'minina.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah ce wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Kayi bushara ga mu'minai. Ba Allah ya ce wa bashiran wa nadhira ba, to yanzu ga abin da yake bushara da shi. Wa bashiril mu'minina, kayi bushara ga mu'minai, bi anna lahum min Allah fadlan kabira, cewa suna da falala mai yawa daga Allah. Ka dage ka ci gaba da abubuwan nan da ake cewa na imani. Imani bid'un wa sittuna shu'ba, watan kashi kashi har 70 da wani abu ne, 60 da wani abu ne. Mafi girma shine cewa la ilaha illallah, tsaya ga tauhidi, kakkai shirka, ka a ganka ka je abin da yake bantu ga Allah ka ba wani shi wanda ba Allah ba. Abin da yake bantu ga Allah ba a ba mala'ika, ba a ba manzo, ba a ba salihin bawa, ba a ba wani. Neman taimako a nema ga Allah, neman igafa a nema ga Allah, addu'a a kirai Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ya kasance kayi tauhidi. In ka tsaya akan tauhidi to kana akan imani, shine mafi girma hanya ta imani. Mafi karanta shine gusar da kazanta daga hanya. Wata duk ayyukan nan na alkhairi da ake faɗi, wal haya'u shu'batun min al iman, kunya wani yanki ne na imani.
Kakka zan tantiri wanda baka da kunya. Wani hafaɗi yake kowa ya san baya da kunya shi, amma Allah ya tsare mu, Allah ya baka kunya, ya baki kunya, ya baku kunya, ya bamu kunya. Kunya hisla ce mai kyawu, duk wanda aka cire mai ita babu alkhairi tare da shi. Mutum bai zai kasance ba yana da kunya face ya kasance alkhairin Allah yana tare da shi. Don haka kasance mai kunya. Don haka kunya wani yanki ne na imani. In kana da wannan imani, Allah ya ce wa bashiril mu'minina, ay bushara ga mu'minai, bi anna lahum min Allah fadlan kabira, cewa suna da falala mai yawa daga Allah a nan duniya da lahira. Kai annabi, wala tuti'il kafirina wal munafiqina. Sai aka maimaita mai irin kiran da aka yi mai ayar farko, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqina. Aka ce kakka yi makafirai da munafukai da'a. Mun yi bayanin wace irin da'a ba a yi musu a wancan lokacin. Wada azahum, ka bar cutarwar da suka yi maka, kau da kai. Cutarwar kala biyu ce. Akwai cutarwa ta magana da ake yi, ita wannan ayat tana nan tana magana a kanta. Cutarwa ta magana wani ya yi ma, kaga in kan wada azahum, tunda yanzu in wasu ka zo suna wa wasu raddi har ce musu kai munafukan Allah ta'ala ko duk suna waye. Wani malami daga Kano ya ce min ka amma kusa kwata kuna wa Allah gata. Allah akwai munafukin Allah, akwai kowai kuka samu a samu akwai na Allah. Duk cikin nassi babu munafukin Allah, amma mu sakwata mun da munafukin Allah. A ce wani munafukin Allah ne, munafuki yayi daraja sosai, yayi gata sosai, ya koma a jigira shi ga Allah. Mutane ƙwarai ake jinginawa ga Allah, amma mu sakwata har munafukai jinginawa muka yi da su, da kahirin Allah ta'ala duk ana jinginawa. Hausan mu ta ƙunshi abubuwa da yawa, masha Allah tabarakallah, don shi muke lamba 1. Wala tudil kafirina wal munafiqina. To kun ga sai Allah ya ce wada azahum. To in wanda kake wa raddi ya shiga cikin munafikin Allah ne, to wada azahum, Allah ya ma umuni kai tabbatun maganar da yake kazantar su, bai kamata kai mai raddi ba. Inda ya tabbata munafikin Allah ne, to ba ai mai raddi. Wa tawakkal ala Allah. To kuma azahum ta biyu ita ce cutarwar da suke ta su kawo hari. To in ita ake nuhi, wannan aya an shafe ta da ayatu saif, domin an ce wada azahum, ka kauce musu, watan ba shafe ta aka yi ba, hukuncin ta a Madina ya koma hukuncin ayatu saif, duk da a Madina take, amma a Madina ba da zuwa Madina aka wajabta jihadi ba, sai daga baya aka wajabta jihadi. Wala tuti'il kafirina wal munafiqina wada adahum wa tawakkal ala Allah. Kai dai ka dogara ga Allah, mun fassara shi a farkon sura. Wa kafa billahi wakila, Allah ya ishi abin dogara gare shi. Duk wanda ya mai da lamari ne ga Allah, ya dogara ga Allah, zai ga abin da yake so duniya da lahira, zai ga farin ciki, zai ga haske ga lamari ne. Kai dai a dibi zuciyarka a ga babu kowa sai Allah. Duk tsananin da aka shiga ka tabbata Allah zai kawo mafita. Kai ka yadda da Allah, ka yadda ka bauta mishi. Akwai malamin da ya fita zuwa tafiya, aka yi camfi, aka ce in ka fita ran kaza haɗari ake samu, kaza ake samu, ya fita ya samu haɗari, ya dawo ya koma fita wannan ranar na biyu domin ya nuna ya dogara ga Allah, ya koma samu, ya dawo ya fita na uku, sai ga na huɗu Allah ya sa ya wuce lafiya lau. Ya ce domin mutane na su fahimci cewa wa tawakkal ala Allah, in ka dogara ga Allah, wannan abubuwan wani tsotsayi ne ke zuwa sai ya daidai da wata rana da ake cewa in ka yi nan kaza zai kaza, amma babu abin da ke samun ka sai abin da Allah ya rubuto ma. Kullan yusibana illa ma kataballahu lana. Shine wakafa billahi wakila, Allah ya isa a dogara gare shi. Ya kai wanda ka kai sibin ka kana jiran wani ɗan siyasa shi ya samun maka aiki, wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Ya kai wanda ke jiran sai an rantsar da gwamnati ka za ta baka mukami, wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Ya kai wanda ya dogara in yayi jam santa kaza ta aka ba da leakage ya ci, wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Ya kai wanda ke tsammanin certificate ɗin university kaza ke aiki, wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Ya kai mai tsammanin sai sana'a kaza ka ci, wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. In ka dogara ga Allah, Allah zai zama ma wakili. Duk sana'ar da kake ganin ba ta ci, akwai wanda ya kuɗi gare ta, wanda gare ta ya kuɗi. Don suke cewa business never fail but managers fail. Business baya ba business ɗin da bai tafiya, babu business ɗin da bai tafiya, kawai managers ne. To kai aka same ka manager ɗin, kai kuma kana da tawakkuli ga Allah, wa kafa billahi wakila, sai aga kana zuwa Makka da kai da mamakka da ƙaunar mamakka da ƴan uwanka gaba ɗaya, kana kai su Makka kuna tafiya lafiya lau. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa.
A wannan tambaya ta farko ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsoron Allah. Don Allah malam, ina neman addu'a, yayan mahaifina ya yi tafiya yanzu wata 7 babu labarinsa.
Muna buƙatar Allah ya bayyana mana shi cikin ƙoshin lafiya.
Amin, amin. Allah ya bayyana shi cikin ƙoshin lafiya. Ko yau kenan za mu yi addu'a in mun kai ƙarshe insha Allah.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya ƙara wa malam lafiya da sani mai amfani. Malam, a duk lokacin da nake gaisawa da mahaifiyata, a duk lokacin da na kyautata mata, irin farin cikin da nake gani a fuskarta da irin addu'o'in da samin albarka da take yi, sai na ji kamar ɗan aljanna ne ni, alhamdulillah. Amma malam, a duk na tuna wani laifi da na aikata sai na ji kamar ɗan wuta nake. Malam, na bi mason zuciya wata rana na aikata ba daidai ba tare da matar abokina, bi ma'ana ya alfasha. A kullum na tuna sai na ga kamar ni ɗan wuta ne. Malam, ina son na roƙe shi ya yafe ni, amma sai nake ganin kamar zan tarwatsa gidansa da jin daɗin iyalinsa. Kullum nakan tuba ga Allah subhanahu wata'ala, ban san iyaka ba. Na kasa samun natsuwa cikin zuciyata. Shin zan iya roƙon abokina ya yafe min? Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Na farko muna roƙon Allah ya baka ikon ci gaba da faranta ma mahaifiyarka da kyautata ma mahaifiyarka. Wannan zunubin da ka yi da kake tunowa kana jin ɓacin rai, haka ya kamata kai ta yi har tashin alƙiyama. Jin ɓacin ran shine alaman tuba. Annabi ya ce annadamu tauba. Nadama ita ce tuba. Wannan abin da kai ke yi shi ake ce ma annadamu alama fata. Shine ya kasance kayi nadama akan abin da ya wuce. Abin da ya kamata ya biyo shi, wan niyyatu ala alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya lahu min umrihi wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Kamata wannan zunubin kai alƙawari ba za ka ko da kai da Allah ba za ka koma yin iri ne ba. Sannan kuma ka tuba ka sake ya kasance ka bar shi kenan. Abin da ya shafi neman babban zunubi ne kai babba mai girma sosai, duk da kake ganin shi da girma, yana da girma haka ya fi haka girma. Abin da nake baka shawara, ka ci gaba da istighfari duk ka tuno shi, ka yi sadaka, ka kyautata ma mahaifiyarka, ka kyautata ma mutane. Shi wanda ka yi haka da mata ta, ka kyautata mai, ka kyautata mai. Amma ban baka shawarar gaya mai, saboda abin da zai biyo bayan na roshe gidan shi da ka faɗi da roshe rayuwa ta ita wannan matar da 'ya'yanta da abin da zai kai ga waɗanda iyayenta da 'yan uwanta duk za su shiga cikin wani kunci na abin da ba su aikata ba. Shi ma in ka gaya mai, kunci da zai shiga da damuwa ya fi. Sannan ba abu ba ne wanda kake iya ramawa a ce ba a yi ba kuma shine ka gaya mai ba a yi ba. Don ka yi ta kyautata mai, duk ka tuno ka kyautata mai, ka bashi, ka yi mai duk abin da ya kamata. In ma ya fi ka ƙarfi, ka yi mai wata kyautatawa a ɓoye wadda bai sani ba, kamar yadda ka yi mai wannan cutar bai sani ba. In ka ga wani abu ne zai halaka, ka ceto mai ba tare da ka gaya mai kai ka yi ba. In ka ga wani, ka gyara mai lamura ne, ka yi ta tuba ga Allah. Babu abin da ya kai tuba ga Allah, kuma babu abin da Allah bai iya yi. Wani mutum ya zo da kusan irin wannan a inda Abdullahi bin Abbas ya gaya mai. Sai Abdullahi bin Abbas ya tambaye, ya ce mahaifiyarka na da rai? Sai ya ce mahaifiyata ba ta da rai. Sai ya ce je ka yi ta tuba ga Allah, ka yi ta istighfari. Bayan ya wuce, ɗaya daga cikin ɗalibai ne, ko Dawus ko Mujahid, ya ce yabna ammi Rasulullah, ka tambaye shi idan yana da mahaifiya halan me? Ya ce ban san wani aiki ba da yake karkare zunubai kamar biyayya ga mahaifiya. Haka duk wanda mahaifiyar ku take ciki, babban abin da ke karkare zunubai shine mata ladabi da biyayya. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara ma malam ilimi da basira. Malam, masu wa ƙasa hidima, ina Sokoto an tura ni Bayelsa, ana bani allowance naira 30,000, ni kuma 30,000 ba su isa ta ni da iyali. Ina son a maida ni Sokoto, amma an ce zan ba da naira 15,000 kowane wata. Malam, yana halatta in ba da har 15,000 kowane wata?
Kai yawan su kake gani. Abraman, nawa ka bai aka aje ka Sokoto? Ga kanan da uniform ɗinka da NYSC.
Ko sisi?
A'a, baya halatta ka ba da cin hanci a yi maka, baya halatta ka ba da wannan cin hanci ne kwata-kwata. Ka ba da cin hanci domin a yi relocated ɗinka a mai shi ka wani waje, baya halatta ka ba da cin hanci. Wallahu ta'ala alam. Can da kai da ZA, ZA? ZI, ZI.
Can da kai da zan idea da kuka yi bai dai halatta ka ba da cin hanci domin a yi maka wata alfarma. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina tambaya. An ba ni ofa ta aiki, kuma ni ba don yi aiki an ka bani ba, don na yi siyasa an ka bani ofa, kuma matsayina ya kai assistant director, kuma sun ce ba sai na zo aiki ba, ana biya na kowane wata. Malam, yana halatta in ci gaba da amsar albashi don ba shi aka yi?
Wannan yana cikin fatoyin da bani ansawa, yana cewa wallahu alam, ban sani ba. Domin me? Domin asali shine ka yi aiki, ana biyan ka da kuɗin gwamnati baka aiki, wannan baya halatta. To amma a yanayin da muke cikin ƙasar nan akwai circumstances da yawa da suke gitta. Wani maraye ne aka samu ma offer domin ya yi karatu da ita. Wani bai da zarafin karatu aka samu ma offer domin ya yi karatu da ita. Kaga abin ya shiga sarƙaƙiya. Ni kuma da fatawa ta shiga sarƙaƙiya ba ansawa. Ina son tashi inda Allah saliman. Don haka wallahu alam, ban sani ba. Eh, ban sani ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya gafarta malam. Malam, idan aka ce mutum baya kusantar iyalinsa cikin watan Ramadan, shin saduwa abba a yi ko sai an sha ruwa, ko kuma kwata-kwata ba a saduwa cikin watan Ramadan? Malam, ina neman ƙarin bayani.
Eh, kuna mai dariya ko? Wallahi wannan yana nuna cewa kuna da aiki gaban ku na tashi faɗakar da jama'a. Muna karatun Garkuwa FM, akwai irin wanda ya yi haka, muna fatoyin Garkuwa FM na shi maganar wankan janaba, bai ma san me a wankan janaba ba. Gaskiya ne wai in an yi wani wani abu da mata ta sai ya yi wanka kafin ya yi sallah. Kaga abu ne wanda ke sa mu kuka, yana nuna cewa duk ba mu kai da a wannan inda ya kamata mu kai ta ba. Mun zo cikin birni mun yi zaman mu, mutane ana ta muƙabala, ana ta raddi, ana ta ɗan munafuka da sauransu. Ga waɗanda ya kamata a koya wa addini da ba a ta aka koya musu addini ba. Akwai matsala sosai, ya kamata mu je mu gyara sosai. A azumin Ramadana a yini ina baka shawarar ka kusanci matarka, duk wani abu da zai motsa shawa ba a yi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce mai azumi ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajali. Mai azumi yana barin abinci ne da abin sha ne da shawa ta yi saboda ni. Don haka duk abin da zai motsa maka shawa, abin da bai motsa maka shawa, da kai da matarka ku yi wasa, ta tsaya tare da kai, ku yi magana, ta aza jikinta ga jikinka, ka kama ta ta tashi, ta kama ka ka tashi, wanda ba da shawa ba wannan duk ana yi. Amma duk wanda zai kawo shawa, saddul lidhari'a, to kamewa da gare shi yafi, kakka yadda. Amma wannan yana kasancewa ne a cikin yinin Ramadana, baya cikin dare na Ramadana ba. Don haka da an sha ruwa yanzu matarka halas ce har zuwa lokacin sahur. Na tsaya maka haka ne ban buƙatar in jawo maka ayoyi ko hadisai, domin ina son ka gane bayanin ne kawai. Don haka wannan ansar ga shi wanda ya tambaye kawai take. Don haka ka nisanci duk abin da zai sa shawar ka ta motsa da matarka daga lokacin da alfijir ya keto zuwa har a sha ruwa. In an sha ruwa har zuwa alfijir ya keto, matarka halas ce, komai ana iya kwance aure da komai ana iya yi. Amma wancan lokacin ka guji duk abin da zai kawo shawa. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimaki malam, ya ƙara wa rayuwa albarka da sauran musulmi gaba ɗaya. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin furta niyya a baki? Sannan idan bai halatta ba, menene ya kamata mutum ya yi idan mahaifiyarsa ta ce ya tabbata yana yi saboda bata gamsu da cewa bai halatta ba?
Tayyib, ya a furta niyya ko furta aikin da za a yi bai zo a shari'a ba sai a abubuwa guda biyu. Na farko aikin hajji ko umra. Idan za a ɗauka niyya aikin hajji umra, ana cewa labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila al-hajji, ko labbaik Allahumma hajjan, ko labbaik Allahumma umratan, duk ana yi. Don haka in aka zo wajen aikin hajji ana cewa labbaik Allahumma umratan. Na biyu ya zo wajen yanka, bismillahi Allahu akbar Allahumma hadha minka wa ilaika, ko hadha minka wa laka. Wannan duk sun inganta cewa ana furta aikin da za a yi a lokacin wannan wuraren. Bancin wannan wuraren guda biyu, babu inda ya zo in za ka sallah sai ka ambaci sallah, in za ka azumi sai ka ambaci azumi ko sai ka furta. Niyya mahallinta shine zuciya, bagirenta shine zuciya. Don haka cikin zuciya ya kamata a yi niyya, cikin zuciya ya kamata a yi niyya, ba sai an furta ga baki ba. Don haka babu kyau, wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce, akar maka Allah, mai hukuncin mace mai girki, ya halatta ɗan ɗanɗana gaba kan harshe kawai?
Eh, idan baki abin akan harshen ta zai tsaya babu matsala. A harshe ake jin gishiri ko zaki. In an harshe an turje babu matsala. Abin da ke kare azumi shine abin da ya kai ciki, ba abin da ya tsaya ga baki ba.
Ai ana sa ruwa, kuma in an sa ruwan ana ji suna da gishiri ko suna da wani nauyi, amma ba su karya azumi. Yanzu misali in zaka alwala ka ɗauko ruwa ka kurkura, in ruwan kanwa ne ko ruwa kana ganewa, amma babu wanda ya ce azumin ka ya kare, kuma duka bakinka za su shiga, balle nan kan harshe. Don haka ana ɗanɗana abinci baya kare azumi, wallahu ta'ala a'lam.
Kamar buroshi kenan akar makalla.
Eh, duk ana yi, duk mun yi bidiyo a kansu, ko na Hausa a saki na Hausa, kamar ka saki na Turanci a saki na Hausa. To shi kenan, dan bai ta ƙare. To yanzu ni kira zan yi. Jama'a, wallahi kun riƙe hannu tsakanin da Allah, masu kuɗi kun riƙe hannu fi sabilillah. Azumman da suka wuce kamar yanzu ana ta yawo da shinkafa ko ina da masara da ko ina da ko ina. Yanzu tsit, yanzu sai ka biya tsohuwar kasuwa ka ga shinkafa a ce har yanzu akwai buhu ashe. Amma wata shekara kamar haka duk an yi ta rarrabawa. Don Allah ku riƙe hannu masu kuɗi, don Allah, don Allah ku taimaka ku saki hannu ku ba mutane abinci su ci don girman Allah. Kun ga yanzu ku 'yan siyasa suna ɗan tona asirin kansu ne. Yanzu daga wanda ya faɗi sai wanda ya ci, kowa ya riƙe. Dawa wanda ya ce cewa to dawa an riga an zaɓa, bari riƙe kayana. Wanda kuma ya faɗi ya ce a kuka ƙi zaɓa na Allah ko sisi ba ku. Kaga mu muna ta kyauta muka zato muna cewa don Allah kuke yi. A shekarun da suka wuce in mutane suka ce muna da gwamnati da 'yan siyasa suna ba da abinsu don ayaba, sai mu ce yabon ku mu cewa don Allah suke yi. Yanzu kuna son ku tona mu kanku asiri, ku tona muna asiri. Ashe ba haka ba ne. Ana so ku ce ba haka ba ne. Don Allah a fidda shinkafar nan a taimaka ma jama'a don Allah. Wancan azumi ko da ya kawo nan shinkafofin da muka raba ma jama'a Allah ɗaya san iyakarsu. Amma yanzu sai a hankali dai kawai, sai a hankali. Don Allah a ji tsoron Allah a taimaka a ba jama'a. Wancan azumin har ya kai cewa an ce a ba mutum shinkafa, in ne ake ka kai mutum shinkafa ka ce shinkafa dai babu kuɗi, yanzu ko shinkafa ba a gani ba. Kuma har da ku ne kuma masu ansa kun ki gode ma Allah. Ba wancan shekara ba ku cewa alhamdulillah, an ce alhamdulillah, to shikenan ana nan ta yi wa ista'azara rabbukum la shakartu la azidannakum. Ai dole a ce alhamdulillah, ko ba a yi ba yanzu za a yi ba'adiyya, yau za a ce alhamdulillah, saboda an ga wata shekara ba irin wannan ba. Don Allah a taimaka, don Allah. Da masu jiran inconclusive, don Allah duk su taimako, don Allah, don Allah su taimako, su taimaka wa jama'a, don Allah. Kun ga ku ya kamata don Allah ku taimako mu jama'a. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya ba ku ikon taimakawa. Wa subhanakallahumma Allah masu bukatoci cikin mu Allah ya ansa musu bukatocin su. Wannan mutanen da suka roki addu'a Allah ya biya musu bukatocin su, ya biya mana namu duka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.